To, wani abu da muke so mu taɓa, an ga su manya-manyan jarumai ta ko'ina. To kowa tambaya yake, ina Aminu, ina Sahibi Adamu, ya kaje yadda bikinka ya zo bai kasance a gurin ba?
To, mutane abin da ba su sani ba akan wannan biki, 70% Adamu ya ba da gudunmawa a wannan tafiyar. Saboda tun yana kan gado a asibiti yake ba da shawara da gudunmawa da dukiyarsa da komai. Na ji wani iri wallahi, da na waiga haka, na waiga haka, abu biyu ya so ya sa ni hawaye. Shine da na tuna yau ina mahaifina, sai na tuna ina wanda kullum burinsa in ya aure, yana can baya da lafiya, amma Allah ya fi mu sansa da bai ba shi iko ya zo wurin nan ba. Babu komai wallahi, ba abin da ya tada min hankali. Tashin hankali na kawai da ban gan shi a wurin ba, shi kuma lalura ne.
To wannan ansar da Ango Kocila ya bayar, na fara tambaya shi ne wai yaya ka ji da Adam A. Zango bai zo bikinka ba, sai da ɗan shiru kaɗan. To masu bibiyan mu, kamar yadda kuka gani cewa na daɗe ina sassaka muku abubuwan da ke wakana a bikin jarumi Jamilu Adamu Kocila. To mun zanta da shi a inda ya godiya ga waɗanda suka halarci taron bikin nashi tun daga na wasu garuruwa da waɗanda suke garin Kaduna, da maza da mata da abokanan shi da 'yan uwa da kowa da kowa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kai, ni ban san irin godiyan da zan ma Allah ba. Allah ya nuna min wata rana ne da sai dai in gode mai. Farin ciki ban san irin wanda na yi ba. Kuka, zubar da hawaye a cikin ɗaki, ban san wanda na yi ba. Idan na butulce ma Ubangiji, to na ya taɓe gabaki ɗaya. Allah ya nuna min wani abu ɗaya, ashe jinkiri alheri ne a gare ni. Ashe jinkirin da na yi alheri ne a gare ni. Ashe zama da mutane da haƙuri ba ƙaramin arziki ba ne. Ya tabbatar min da cewa wajibi ne in ƙara zama mutumin kirki. In ban gode ma Allah ba, sai na gode ma azabarsa. Allah ya nuna min wani abu ɗaya. Mutane sun damu, sun damu in yi aure, sun damu. Ashe lokacin yana zuwa. Ran da aka nuna min farin cikin da ban taɓa jin daɗi a duniya kamar sa. Ba abin da ya fara sa ni farin ciki a duniya kamar ran da mahaifiyata aka ce an sa rana na. Mahaifiyata na ga ta yi wani murmushi, na daɗe a duniya ban ga ta yi irin wannan murmushin ba kamar rana. Da na koma gefe na yi ma Allah godiya. Jama'an gari sun sa ni kuka ba ƙarami ba. Ni ba abin duniya da na aka samu ba ne ko wani abu, ba shi ne a gabana ba. Ni dama tun da Allah ya halicce ni ba na son in mu'amala da kai saboda abin duniya, kuɗi. Ba wanda baya son kuɗi, amma ban son ni alaƙata ta zama saboda kuɗi ne. Abin da ya fi tada min hankali da na ga yadda al'umma daga garuruka suke zuwa garina wa aurena, wannan ya zo, wannan ya zo, abokaina daga ƙasan waje, Nijar, Ghana, Kwatano, Kamaru, Central Africa, duk inda ka sani, daga Ingila, America, wasu sun zo bikina. To ni wani irin mutum ne? Na zauna na yi sallah raka'a biyu, na ce ni wani irin mutum ne a rayuwa? Allah ya nuna min wani abu ɗaya, shine riƙon amana da na daɗe ina yi. Allah ya nuna min wani abu ɗaya, haƙuri da na daɗe ina yi da abokaina. Ba abin da zan ce musu, da wanda muka taso tare da wanda muka haɗu da su. Idan na ce zan kira sunan mutane, za mu kwana a nan wurin, amma na san za su yi jawabi ɗaya bayan ɗaya. Allah ya nuna wa duniya, daman baka cewa kai wane ne. Duk duniya ba na taɓa cewa ni wane ne, ban taɓa ce ma wani ni wani ba ne. Amma a zuciyata, tunda Allah ya halicce ni, abu ɗaya ne ya sa ba zan iya mantawa Da wannan abu ba. Wata ran na hau mashin, sai mai mashin ɗin ya ga ana kiran sunana duk inda muka bi, sai shi bai san ni ba ma, bai san wa ya ɗauko ba. Sai ce, "Me yasa malam ba za ka tsaya siyasa ba?" In ce, "Kai, a'a, ba na so." Sai ce, "Malam, wallahi wallahi ka riƙe Allah, ka riƙe gaskiya, mutane na son ka." Tun da ya mun wannan magana hankali na ya tashi. Ya ce, "Zan gaya ma wani abu ɗaya." Ya ce, "Duk mutumin da kake tafiya da shi kaga kowa na kiran sunansa, to ba ka ji tsoron wannan mutum. Allah ya mun wani alfarma, alfarman da Allah ya mun a duniya, arziki ya gama mun arziki. Ni abin duniya, kuɗi baya tada ma hankali, amma da in rasa kaso rana ɗaya, to na yi babban asara. Na ga arziki, na ga arziki, arziki ya ƙare. Al'umma sun biyo ni, sun biyo ni, har yanzu al'umma ba su daina bi na. To me zan ce ma Allah? Na gode.
To wani abu da muke so mu taɓa, an ga su manya-manyan jarumai ta ko'ina. To kowa tambaya yake, ina Aminu, ina sahibi Adamu, ya kaji yadda bikinka ya zo bai kasance a gurin ba?
To mutane abin da ba su sani ba akan wannan biki, 70% Adamu ya ba da gudunmawa a wannan tafiyar. Saboda tun yana kan gado a asibiti yake ba da shawara da gudunmawa da dukiyarsa da komai. Na ji wani iri wallahi, da na waiga haka, na waiga haka, abu biyu ya so ya sa ni hawaye. Shine da na tuna yau ina mahaifina, sai na tuna ina wanda kullum burinsa in yi aure yana can baya da lafiya, amma Allah ya fi mu son sa da bai ba shi iko ya zo wurin nan ba. Babu komai wallahi, ba abin da ya tada min hankali. Tashin hankali na kawai da ban gan shi a wurin ba, shi kuma lalura ne. Amma still duk abin da na shawara da yanda aka yi da shawararsa da tunaninsa duk muka shirya wannan al'amarin. Ni dai abin da zan ce, na gode ma Allah.
To mi godiyarka ga waɗanda suka halarci wannan bikin naka tun daga garuruwa da ƴan uwa da abokan arziki?
Wanda zan fara gode ma su ne kwamitin gudanar da wannan al'amari. Suna da yawa, amma ina so in yi amfani da wannan dama. Akwai mutane da yawa, na san in na kira sunaye su za mu kwana kamar yadda na faɗi ba. An ba mu gudunmawa. Muna na farko ina godiya ga gwamnatin jihar Kaduna. Ina godiya sosai ga gwamnatin jihar Kaduna. Sun ba mu gudunmawa 100%, sun ba mu dama mun yi abin da muke so. Gwamnatin Kaduna, ba abin da za mu ce ma gwamnatin Uba Sani, mun gode. Akwai mai ba da tsaro na Murtala Square, wato CSO, mun gode. Irin su Ɗa'an Waƙa, irin su Abba, irin su Lezi, irin su Sani Bibu, irin su El Abuja, irin su Bibut, irin su Joe, irin su Muhammad Opera, mutane da dama, irin su Ibrahim Mai Hadisi, irin su Abdulhadi, irin su Jamilu Maradu. Wallahi in na fara lissafa ma, irin su El Abuja, tsakani da Allah na yi kuka ya fi so nawa jiya. To godiya ta ga su Baballe na Abba, Allah ya saka mai da alkhairi, irin su Shatima Yarima. Ba wani godiya da zan ƙara yi wanda ta kai godiya ma ta gode, in ji mahaifina ya ce godiya ma ta gode. Hajiya Shafawali, sai dai in ce mata Ubangiji yadda ta faranta mana rai, Allah ya faranta mata. Irin su Ali Nuhu, irin su Siyama, irin su Tauraruwan Gire, ba a magana, irin su kai ga su nan dai. Ba godiyar da zan ƙara yi irin in ba da in yi godiya, in yi godiya, in gode, godiya ta gode, ta gode, ta gode, kamar babban aminiyata Wanda mun daɗe da ita a masana'antar fim, Hajiya Mansura Isa. Wallahi wallahi ban san me zan ce mata. Mansura Isa ta yi min duk abin da ake ma amini. Daman ba yau ta saba, kuma alaƙa ta ba yau ba ne da ita, ba yau ba ne. Tun lokacin Ahmad S. Nuhu na da rai muke alaƙa da ita. A bikin Ahmad S. Nuhu haka ta yi wannan, ta ba da wannan gudunmuwan da lokacinta da mu. Na ƙarshe, ina godiya, ina godiya ga ɗaukacin 'yan uwana da family na da abokan arziki, irin su Hadiza Gabon, irin su Fati Washa, Momin Gombe, da kowa da kowa, kowa da ya zo, irin su Alhaji Tambari. To na gode.
To jama'a masu bibiyan mu, kun dai ji yadda ya gode kuma kun ga yadda muka zanta da shi. To ko ni zan miƙa godiya ta ga al'ummar tun da waɗanda suka fara bibiyar wannan shafin akan abin da ya shafi wannan bikin hawa zuwa yanzu da na saka muku godiyar jarumi Adamu Kocila. Wasu dai abubuwan ma da mun saka ba, ƙila in mun binciko su za mu saka muku. Muna godiya ta yadda kuka kasance tare da mu.